Mujallar Matashiya.
Matashiya.
Matashiya. Matashiya.
Matashiya.
Mujallar Matashiya.
Masu kallon mu, za ku saurari labaran mujallar Matashiya. Yau muna 21 ga watan Shawwal shekara ta 1441 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 13 ga watan Yuni shekara ta 2020 miladiya. Ga labaran bi da bi. Gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya amince masu gidajen kallon ƙwallon ƙafa su dawo don ci gaba da sana'arsu bayan cutar COVID-19 ta yi sauƙi a jihar. Matakin amincewar na zuwa ne bayan ƙungiyar masu gidajen kallon sun gana da gwamnan a fadar gwamnatin jihar. An rufe gidajen kallon ƙwallon da kuma gidajen wasanni tun a watan Maris don kaucewa yaduwar cutar COVID-19 da ta addabi duniya. Gwamnatin jihar Sokoto ta saka dokar hana hawa babura a ƙananan hukumomi huɗu da 'yan bindiga suka addaba a jihar. A sanarwar da gwamnatin ta fitar ta ce matakin ya zama wajibi don daƙile yadda 'yan bindiga suke amfani da babura wajen aikata ta'addanci. Cikin kwanakin nan jihar Sokoto, jihar Katsina da kuma jihar Borno na fama da hare-haren 'yan bindiga tare da shatar shanu. A nan kuma cibiyar da ke yaƙi da cutuka masu yaɗuwa a Najeriya NCDC ta sanar da cewa adadin mutanen da suka kamu da cutar COVID-19 ya kai mutum 15,181. Cibiyar ta sanar da haka ne ta cikin shafinta na Twitter. Adadin mutanen da suka kamu da cutar ya kai haka ne bayan samun ƙarin mutane 621 da suka kamu da cutar a jiya Juma'a. Zuwa yanzu cibiyar ta ce ta sallami mutum 4,891 bayan sun warke, yayin da mutane 399 suka mutu sakamakon cutar. Kuna sauraron labaran ne daga nan ɗakin yaɗa shirye-shirye na mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya, ko ku bayyana ra'ayoyinku ta kan shirye-shiryen da muke kawo muku 08096399266. Kafin labaran ya ci gaba, ku dakace mu.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata, kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Shin kuna da labarin kafar yaɗa labarai da ke da alaƙa da al'umma cikin harshen Hausa?
Matashiya ce amsa.
Gidan jaridar Matashiya
na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa,
gami da faɗakarwa,
sadarwa,
har ma da nishaɗantarwa.
Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar gidan talabijin namu.
Ko sauraron mu a Matashiya Rediyo.
Ko kuma a yanar gizo matashiya.com.
Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sada zumunta.
Kamar YouTube da sunan mujallar Matashiya.
Da kuma Facebook shi ma mujallar Matashiya.
Ko a Instagram a mujallar Matashiya.
Har ma da Twitter @mmatashiya.
Kada ku sake a barku a baya.
Domin al'umma ne a gabanmu.
Mujallar Matashiya.
Matashiya.
Matashiya. Matashiya.
Matashiya.
Mujallar Matashiya.
Barkanmu da dawowa. Jam'iyyar APC a jihar Edo ta yi wa gwamnan jihar Godwin Obaseki ta yin komawa cikinta don yin takara idan yana da buƙatar hakan. A sanarwar da jam'iyyar ta fitar ta ce za ta ba shi damar da yake buƙata a cikinta da zarar ya koma, duba da yadda ya kasa samun sakewa a jam'iyyarsa ta APC. Gwamnan ya rasa damar shiga takara a matakin farko bayan kwamitin da yake tantance 'yan takarar jam'iyyarsa ta APC ya ce bai cancanta ya yi takara ba, duk da yana gwamna, sakamakon zarginsa da rigima da shugaban jam'iyyar ta ƙasa Adam Oshiomhole. Daga ƙetare kuwa, kotun tsarin mulkin ƙasar Burundi ta Ta bayar da umarnin a rantsar da mutumin da ya lashe zaɓen shugaban ƙasar bayan mutuwar shugaban ƙasar kafin cika kwanakin saukarsa ya cika. Kotun ta bayar da umarnin ne bayan takaddama ta ɓarke akan wanda zai gaji shugaban ƙasar zuwa cikar wa'adin. Shugaban ƙasar Burundi ya mutu ne sakamakon bugun zuciya bayan ya yi kwanaki 2 a wani asibitin ƙasar. Daga fagen wasanni kuwa, bayan shafe watanni 3 ana hutun dole, yanzu haka an dawo buga gasar La Ligar ƙasar Sifaniya don ƙarasa ragowar wasannin da suka rage a gasar. Tun da farko an tafi hutun gasar sakamakon cutar coronavirus ta yi tsamari a gasar tare da kama 'yan wasan da suke buga gasar a wasu ƙungiyoyin. Ƙungiyar ƙwallon ƙafar Barcelona ita ce a matsayi na ɗaya kafin a tafi hutun gasar, sai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da take mataki na biyu. Haka kuma ana sa ran ƙarasa ragowar wasannin cikin ƙanƙanin lokaci. Ƙarshen labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, sunana Bashir Muhammad da na karanto nake cewa bisalam.